الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara saduwa wannan dare na Asabar, yau 5
Daren Asabar.
Asabar. 5 ga watan Dhulhajji, shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 6 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau za mu tashi akan majalisi na 33 a jerin majalis da muka gabatar, kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alƙur'ani tun daga farko, kuma za mu tashi akan aya ta 23 zuwa 24, wanda za mu saurari mai karatu ya karanta mana. Kuma kamar yadda masu bibiya suke gani, mukan yi amfani da tafsirin Taisiru Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kuma adatan idan an yi karatu mukan yi an fashin baki akan ayoyin kafin mu karanta abin da shi Sheikh ya faɗa. A yanzu za mu saurari mai karatu ya karanta, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله، وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To Allah ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, wanda ayoyin da suka gabata ya tabbatar da cancantan abauta masa shi kaɗai, wato kalmar la ilaha illallah, sai ya biyo da abin da ke tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta hanyar wahayi ya zama annabi. Kuma akwai waɗanda suke ƙalubalantan annabtansa ko kuma abin da aka saukar masa, wanda kuma Allah ya aiko shi cikin Larabawa, Wadda mutane ne da Allah ya masu baiwa na fasahan magana, iya zance da tsara zance, ya ba su wannan. To sai ya saukarwa wadda suka sani haihuwarsa da tasowansa da duk wani abin da ya jibince shi na tarihinsa sun sani. Sun san bai taɓa yin karatu ba, bai iya rubutu ba. Kuma ya zo ya ce masu shi annabi ne, ga abin da aka saukar masa da shi da ke tabbatar da da'awar da ya yi. Kamar yadda Allah ya tabbatar da cewa ya cancanci bauta ne saboda abubuwan da yake yi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Sai ya ce alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, zuwa ƙarshen abin da ke tabbatar da ba mai yinsa sai Allah. Da wannan in ka yadda kenan ka bauta wa Allah shi kaɗai. To shi kuma annaban Allah me ke tabbatar da annabcinsa? Shine wannan wahayi na Alƙur'ani. Shine Allah yake cewa mushrikan Makka, wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance kuna kokonto game da mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar wa bawanmu. Abdina a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kuna kokonton cewa ba wahayi aka yi masa ba, kamar yadda kuke da'awan cewa tatsuniya ne yake karantawa, ko kuma bokanci ne ko sihiri ne, wanda kun san bokaye suna nan, masu sihiri suna nan, ko kuma mawaki ne, mawaka suna nan wanda sun shahara an san su. To ku je ku samo su su kirkiro irin wannan abin da aka saukar wa annabin Allah na Alƙur'ani. Idan kuna kokonton cewa shi ɗin ba saukar masa aka yi ko kuma Alƙur'anin ba daga gurin Allah yake ba. Fa'tu bi suratin, saboda ka Allah ya ƙalubalance su cewa su zo da sura. Suratin, yani sura wacce tafi kowace sura gajarta a Alƙur'ani, Allah ya ƙalubalance su da ita. Ku zo da kwatankwacin inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ku zo da shi da wannan salo, da wannan ɗanɗano na Alƙur'ani, da wannan tsari da Alƙur'ani yake da shi, kuma ku kirkiro abin da zai zamana irin wannan abin da annabin Allah yake karanta wa mutane. Bi suratin, yani wannan ƙalubalen a buɗe yake. Bi suratin mithlih, ku zo da sura kwatankwacin wanda yake na Alƙur'ani, kuma ku kirkiro ku zo da shi. Bayan ma ku idan ba za ku iya ba, wad'u man istata'tum, wad'u shuhada'akum, ko ku kira shaidunku, allolinku, mataimakanku, wani technology da kuke da shi, duk wanda za ku iya neman taimakonsa, ku je ku nemi taimakonsa akan ku zo da wannan ƙalubale da aka ƙalubalance ku. Ba ku kaɗai ba, duk wanda zai iya taimaka muku, ku je ku nemo shi. Min dunillahi, koma bayan Allah, ku je ku nemo wanda zai iya wannan. Ko shuhada a nan shaidun da za su tabbatar da cewa wannan abin da kuka zo da shi ya yi daidai da Alƙur'ani. Ko kuma shuhada bi ma'ana alihatukum, alihatikum, ku je ku kira allolinku, abin bautanku da kuke bautawa koma bayan Allah, su taimake ku akan kirkiro Alƙur'ani ko sura wadda ta kama da surorin Alƙur'ani. Ko kuma a'wanakum, wadda za su taimaka muku wajen haɗa kai ku zo da irin wannan Alƙur'anin. Wanda idan muka fassara a'wanakum, mataimaka a nan, shi ma zai samu goyon baya da faɗin Allah ta'ala, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Ka faɗa masu Da za a ce mutane tun na farko har na ƙarshensu su haɗu da aljanu gaba ɗaya akan su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani, la ya'tuna bimithlihi, la nafiya, ba za su taɓa zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. To kenan a nan mataimaka da za su taimaka muku wajen haɗuwa, kowa ya kawo fasahansa don dai ku zo da irin Alƙur'ani, ba za ku iya ba. In kuma muka fassara cewa shuhada'akum allolinku, to wannan ma shi ma mataimaka ne wadda kuke tsammanin suna amfanarwa ko suna cutarwa, to su zo da irin wannan Alƙur'ani na nuna cewa su ɗin ma sun cancanci a bauta musu. Saboda haka kenan min dunillahi, koma bayan Allah kenan, wannan abin da aka saukar wa annabin Allah, in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya zo da shi ko ya zo da kwatankwacinsa, sawa'un mutum ne, aljanu ne, mala'iku ne, ba za su iya zuwa da wannan ba, saboda Alƙur'ani zancen Allah ne, maganan Allah ne ya saukar da shi zuwa ga bawansa maɗaukaki cikin bayin Allah. Sai ya ce min dunillahi in kuntum sadiqina, in dai da gaske ne inkarin da kuke yi wa annabcin annabin Allah, cewa shi ƙarya yake yi ko bokanci ne, wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sai ya ce me? Tanzilun min rabbil alamin. Saboda haka in dai abin da kuke da'awa cewa annabcinsa ba gaskiya ba ne, Alƙur'anin kuna kokonto ba daga Allah ba ne, to an ba ku fili, an ba ku, an ƙalubalance ku cewa to ku zo da irinsa. Wanda zai ci karo da abin da annabin Allah ya zo da shi sai ya zamana cewa ai shi ba annabi ba ne, tunda abin da yake da'awa ya zo da shi ya bambanta da mutane, gashi nan an kirkiro irinsa. Saboda haka ka zo da wani abin daban. Ana fahimta? Saboda haka kenan yana da kyau mutumin da wanda ya ƙalubalanci wani akan wani abu, to ya ji tsoron shi ma in ya kai wannan gurin wata jarrabawa kila ba zai iya yin irin abin da da wancan ɗin yake kwatantawa ba. Saboda haka Allah ya ƙalubalance su da wannan ƙalubale a gurare da yawa, wanda wannan ya ƙalubalance su a Makka, suwar Makkiya, a can cikin Suratul Qasas, fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'hu in kuntum sadiqin. Yace ka ce musu, tunda suna da'awan annabin Allah lokacin da aka aiko shi suka ce ina ma a ce an bashi ayoyi irin mu'jizozi irin wanda aka ba Annabi Musa. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani tadhahara wa qalu inna bikullin kafirun. Sun kafirce, sun ce Annabi Musa sihiri ne, kai sun ce ma gaba ɗaya da Annabi Musa da abin da aka saukarwa annabin Allah duk ma sihiri ne. Sai ce to shikenan, cikin sauƙi, na yadda zan ajiye nawa, na yadda zan ajiye Alƙur'ani, fa'tu bi kitabin, amma ku zo da wani littafi na daban, ku na yadda, amma littafin min indillahi, kamar yadda na ce wannan Alƙur'ani daga gurin Allah yake, kuma ina ƙalubalantan ku, ku zo da littafi daga gurin Allah. Attabi'hu, ni zan bi wannan littafi, na yadda zan karɓa zan bi, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke yi cewa abin da na zo da shi da abin da Annabi Musa ya yi doza da shi daga gurin Allah sihiri ne, na yadda zan ajiye sihirancin nawa. Wanda wannan kenan a shi gaskiya duk inda ya bayyana, duk abin da kake a kai ka ajiye shi. Shi yasa Allah ya ɗaukan wa annabawa, wato suka yi wani yarjejeniya cewa wannan idan wani annabi ya zo za su yi imani da shi. Wa idh qala Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Annabawan sun yadda cewa tsakaninsu da Allah sun yi yarjejeniya cewa Allah ya ce da za a aiko da wani da hikma da littafi irin abin da aka aiko su da su, za su ajiye nasu su bi nasa. Sun ce mun yadda, mun tabbatar, mun yi ikirari za mu yi haka. To nan ma annabin Allah, Allah ya ce masa ka ce musu na yadda zan ajiye nawa da kuke sukansa, ku zo da naku amma daga gurin Allah, irin yadda na yi da'awa daga gurin Allah, in kuka zo da shi ni ko na yadda attabi'uhu. Kenan wannan wata ƙa'ida ce cewa duk abin da kake a kai ka saba da shi, ka gaskiya ta bayyana maka, to ka ajiye wata aƙida ko wani fahimta ko wani manhaji ko wata hanya ko wata ɗarika ko wani abin da kake a kai, ka ɗauko gaskiya ka ɗora, shi ne manufarka. In kuntum sadiqin, in ko gaskiya ne abin da kai kira zuwa gare shi. Allah ya ce fa in lam yastajibu lak, in har suka kasa ba su kawo amsa, suka kawo abin da yake saɓanin nakan ba, kuma suka kawo shi daga gurin Allah ba, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Ƙarshe ka san son zuciya suke. Kenan ƙa'ida ta ƙalubalantan wata fahimta shine ka zo da hujja. In dai kana ƙalubalanta ta akan wani abu, na yadda zan tattara nawa na ajiye, amma ka zo man da hujjan da zai goge nawa ya tabbatar da nakan gaskiya ne abin da kake akai. Amma in ya zama hauragiya kake yi, ka koma faɗe-faɗe da zage-zage, to ka zube, baka da hujja ne. In ka dubi Fir'auna da yayi munazara ya tattauna da Annabi Musa da hujjojinsa suka ƙare, me ya ce? La in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Anan ya fito da fawa saboda bai da hujja. Saboda haka dama gaskiya da ƙarya take tabbata. In dai ka ƙalubalanci gaskiya kana ganin ba haka ba, to ka zo da abin da yake zai goge wannan gaskiyan ya tabbatar da wata gaskiya. Kaman ƙa'idan al-yaqinu la yazulu bishakk. To al-haqqu la yazulu illa bil haqq, al-yaqinu la yazulu illa bi yaqinin mithlihi. Fa'tu bi kitabin wa in kuntum wad'u shuhada min dunillahi in kuntum sadiqin. Kaga ya kalubalance su a Makka kenan. Haka cikin suratu Hudin, am yaquluna iftara qul fa'tu bi 'ashri suwarin mithlihi wad'u man istata'a min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku zo da surori guda 10. Don sun ce am yaquluna iftara, ko suna cewa annabin Allah shi ya kirkiri alqur'anin. To ka yadda cewa kana da'awan ni na kirkiri wannan alqur'anin, ni na zo da wannan abin, ba gaskiya ba ne, to kai ma ka kirkiro naka ka zo da shi. Can ma ya ce fa in lam yastajibu lakum, sai ya ce me? Annama unzila bi ilmi Allahi wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Idan ba su amsa ba suka kasa kawowa, to ka san da ilimin Allah ne aka saukar da Alƙur'ani, ba ilimin wa Annabi Muhammad ba ne. Shi yasa Alƙur'ani shine mu'jizan annabin Allah da ba zai kare ba ila qiyamis sa'a. Shi yasa hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yace annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani annabi face Allah ya aiko shi da wata mu'jizan da mutanensa suka gani suka sakankance suka yadda cewa shi annabi ne. Annabi Musa ya bashi sanda da haske hannunsa, ya jefar da sandarsa ta zama macijiya, suna ganinta.
Ya sa hannunsa a hammata ya fito da shi, haske ya dinga haska ko ina. To da nace hasken kuma sai suka ɗauki. A ganin abin da ya fi kawai a dinga kunna janareton nan.
Da zan karatu a yi haƙuri kawai da nefan nan. Abin da malam ma ya ce.
Eh.
Dama baka zuba ba. Maganan ka nake yi.
Saboda haka Allah ya kalubalance su a wannan da su zo da surori guda 10. Cikin suratu Yunus ya sake kalubalantan su su zo da sura irin yadda ya kalubalance su a nan, cewa su zo da sura ko da guda ɗaya. Am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min duna in kuntum sadiqin bal kadzabu bima lam yuhitu bihi ilman. Sun ƙaryata ne kawai, ƙaryatawa suka yi, girman kai suka yi, suna da yaƙini da gaskiya cewa ba za su iya zuwa da shi ba. Mun ɗauko hadisi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabin da aka aiko face Allah ya bashi wata mu'jizan da mutanensa suka yadda, suka yi imani, suka sakankance cewa ba mai iya yin wannan. Duk masu sihiri a wannan lokacin ba su isa su yi irin wannan ba. Suka yi imani. Annabi Musa an bashi abin da aka bashi, Annabi Isa an bashi abin da aka bashi. Annabin Allah ya ce shi ma yana da mu'jizozin da aka bashi wanda suka rayu da shi sun gani. Annabi Musa labari muka ji, ta ina muka samu wannan labarin? Ta mu'jizan annabin Allah ɗin ne har yanzu. Annabin Allah an bashi mu'jizozi da yake cewa tun kafin a aiko shi ya zama annabin Allah, hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Jabir bin Samura. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabin Allah ya ce na san wani dutse a Makka, na kasance in na wuce kusa da shi yakan man sallama. Kuma har yanzu mutanen Makka sun nemi ya tsaga masu wata, ya tsaga shi kashi biyu. Iqtabarat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Watan kuma ya tsage, annabin Allah suka gani. Suna gani ruwa ya ƙare, annabin Allah ya saka hannu a cikin ruwa kaɗan sai ga ruwa na ɓuɓɓugowa a cikin tsakanin yatsunsa. Sahabbansa sun gani. Abinci ɗan kaɗan annabin Allah zai yi addu'a mutane su ci kaman ba a taɓa abincin ba.
Kiran bishiya.
Bishiya ya ce ta taho, ta taho. Ta zo ta haɗe da ɗan uwanta ya yi buƙata ya gama, ya ce kowace ta koma inda ta fito. Kowace ta koma ta je ta tsaya inda take. Waɗannan duk annabin Allah mu'jiza ce, amma ba da ita annabin Allah ya ce me ya fi sauran annabawa ba. Wa inna ma kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya. Amma ni mu'jizan da Allah ya fifita ni da shi akan sauran annabawa, wahayi ne wanda ya yiwo gare ni, shine Alqur'ani. Gagara badau. Shi yasa har yau har gobe wannan ƙalubalen yana nan. Shi yasa a nan malaman tafsiri suke tattaunawa ce wannan ƙalubalen imma ba za su iya ba, in kuma aka kaddara za su iya, me ya hana su su zo da irinsa? Tare da akwai abubuwan da za su sa dole su yi haka saboda tsananin adawa da suke da annabin Allah. Idan za su iya kuma suka kasa yi, wannan ke gwada mu'jizan Alƙur'ani har yanzu. Kun fahimci maganar? Akwai mutumin da ya fi ƙarfinka, ka san ya fi ƙarfinka, duk abin da kake so za ka yi masa. Kaga wannan sai kuma baka yi ba. Kasa me ya hana ka? Akwai wata mu'jizan da ta sa baka iya ba, ko ba haka ba?
Mutumin da ka fi ƙarfinsa, kana da dukkan wata dama da za ka ci mutuncinsa, kana kuma faɗa, amma ka kasa taɓa shi. In ka gan shi sai me? Sai ɓari kake yi. Kaga me yake gwadawa?
Ya fi ƙarfi.
Akwai wata mu'jiza kenan. Tare da tsananin adawa da kake yi da shi, baka isa ka ɗauki wata mataki a kansa ba, kuma ka fi ƙarfinsa. Ko kuma ya zamana dama ya fi ƙarfinka, dama hauragiya kake yi a gefe, da ka gan shi ɓuya kake yi. Kaga wannan dama ai ba za ka iya ba dama. To dukka waɗannan ɓangarori guda biyu mu'jiza ce. So annabin Allah ya ce wannan wahayi da shi Allah ya fifita ni akan sauran annabawa. Saboda haka waɗancan annabawa da mu'jizansu ta ƙare daga ƙarewansu, ni ko mu'jiza ta da shike shi ne annabin ƙarshe wanda kuma Allah ya umarce shi da shi ya yaki kafirai, wajahidhum bihi jihadan kabira, ka yaƙe su da wannan alƙur'anin yaƙi mai girma. Shine mu'jizan annabin Allah. Saboda haka da shi ake tutiya, da shi ake ji, da shi ake kome. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi
hum fihi yakhtalifun.
Hum fihi yakhtalifu. Saboda haka nan ne gagara ba daudin annabin Allah, cikin mu'jizozin da Allah ya bashi ya fifita shi akan sauran annaba, wannan alqur'ani. Shi yasa ya ce ina fata in fi sauran annabawa mabiya, saboda wannan mu'jiza za ta ci gaba a bayana, ba wanda ya isa ya canza wani harafi a cikin alƙur'ani. Wallahi mu'jiza ta isa ga alƙur'ani. Ka dubi mutum a can ƙauye, ba zai iya haɗa maka sentence guda ɗaya na larabci ba, amma ba zai tuntuɓe ba in yana karatun alƙur'ani. Ka ce masa ya maka larabci na minti 1, ba zai iya ba. Amma duk larabcin da mai goni wanda ya goge ya zama na gagara ba ɗau a larabci, ƙarshensa alƙur'ani. Wannan ma wata mu'jiza ce. Mu'jizozin alƙur'ani suna da yawa. Shi yasa zaka ga turawa waɗanda suke musulunta, masu bincike-bincike, a ƙarshe in suka yi kicibis da alƙur'ani, suka yi karo da alƙur'ani, suka karanta alƙur'ani, suka fahimce su, suka sun ɓata lokaci, sun ɓata rayuwarsu. Da a ce sun san da alƙur'ani, wannan wahala da lokacin da suka ci, wallahi da ba za su ci shi ba, sun wuce nan inda suke a yanzu. Amma alƙur'ani ba a sauke da shi don experiment na bincike ba. A ka yi bincikenka, in ka gano wani abin da ya dace da alƙur'ani, ka daɗa yin imani cewa dama Allah ya faɗe shi. Kun fahimci magana ta? Saboda haka Allah ya ƙalubalanci mutane a Makka, ya ƙalubalance su a Madina, wanda wannan ƙalubale yana nan ila ƙiyamis sa'a. Wanda ina jin akwai wata maganan da Zakir Naik ya yaɗa ko cewa akwai wani alƙur'ani da aka yi ƙoƙarin jirkita shi, aka ɗora shi a intanet, so mutum ya yi hankali da shi. To wallahi za su yi su gama, ba su isa ba. Duk wata adawa da ake na karatun alƙur'ani ba zai yiwu a daina ba. Za su fito ta hanyar yakan almajiranci. La shakka bara a almajiranci ba almajiranci ba ne. Almajiranci tsanannen abu ne tun lokacin manzon Allah. An samu almajirai za su tattaro su zo su tare gurin annabin Allah su yi karatu. Su Abu Huraira sun sallama rayuwarsu gaba ɗaya, sun lizimci manzon Allah tsawon rayuwar tun lokacin da ya haɗu da annabin Allah. Ya ce ya haƙura da neman abin duniya, ya ɗauki yunwa ta zama duk abin da za ta yi ta yi masa. Ɗan abin da yake samu gurin annabin Allah ya ishe shi. Ya ce saboda yunwa zai faɗi a firgice a ɗauka mahaukaci ne shi. Amma wallahi bai taɓa zuwa bara ba. Ba a sajjala bara a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan Abu Huraira yake cewa saboda ma tsananin yunwa mutum yana son ya cewa wani ya taimaka masa. Yace zan tare Abubakar in ce, "Abubakar, wannan aya ta Alkur'ani me take nufi?" Alhali na fi shi sanin ma akan me ta sauka, me take nufi.
Don dai shi ya kalle ni ya fahimci fa ina da buƙata, ni mayunwaci ne. Ya ja ni ya kai ni gidan shi ya bani abinci. Haka zan yi da Umar, ba wanda zai gane sai Ja'far. Haka suka yi karatu. Kuma tsananin yunwa da suke, wanda wannan yanayi na zuba yara, ku yi haƙuri. Bai wuce sati ba na gani a Facebook, kila wani ya gani abin da wani ya ɗauko waɗansu yara a Kano. Ko kun gani? Kun ga waɗannan yaran? A bakin titi, a Zoo Road, yaran suka tare a bakin wani shago suke kwana. Akwai yaro daga Zaria, akwai daga Katsina ko Zamfara ne, akwai daga Jigawa, yana fira da su. Yaran nan wallahi ba almajirai ba ne. Me ya shigo da ku? Bara muke yi. Yara ƙanana, shekara 10, shekara 12. Iyayensu waɗansu ba su san ma inda yaran suke ba. Ta ina suka samu wannan orientation? Ta ina suka ɗauki wannan abin? Saboda an ɗauki yara an jefa su a almajiranci, dama almajiri shine bara. La shakka wannan tarbiyya ta karatun Alƙur'ani abu ne da za a jinjina. Amma iyaye su ji tsoron Allah akan ƴaƴansu da suke tura su su watsar da su. Ka watsar da shi almajiranci, kana can kana daɗa haiho waɗansu a gida. Haka ne ko ba haka ba? Ya tura wannan ya manta da shi, ya je ya haiho waɗansu. Su ma suna tasowa ya tura su su tafi. Sun dame shi a gida. Allah ya sauwake. Saboda haka duk abin da za su yi karatun Alƙur'ani dai ba za a daina ba. Sai dai matsalan zai yi karatun Alƙur'ani a irin wannan yanayi na rashin tarbiyya, ya zamana cewa ya fi kowa lalacewa. Gardi wanda kana canja harafin Alƙur'ani, wallahi sai ya tsaye da kai. Saboda haka ƙoƙari suke irin wannan su kawar mana da shi. Har idan suka shigo da wani abu Alƙur'anin, ya zama da ba za mu iya ganewa ba. A haifar da waɗansu, wato jil, su maƙiya ba sa haƙuri, kuma ba sa gaggawan natija, ba sa gaggawan result ɗinsu a yanzu. Za su iya plan nan da shekara 50 mu cimma plan ɗin da muke da shi. Kai ne yanzu kake so, sha yanzu, ko maganin yanzu. Alhali ba haka al'amarin yake ba. Saboda haka wannan ƙalubale yana nan, wanda wannan ke tabbatar mana da cewa mu je mu koma fa mu lizimci karanta Alƙur'ani. Saboda wannan ƙalubalen yana nan, waɗanda aka ƙalubalance su suna nan suna aiki dare ba dare ba rana don dai su ƙalubalanci Alƙur'ani. Wanda sun kusa su sallama Alƙur'ani ba za su iya ba, suna nan suna ƙalubalantar ƴan uwan, wato ɗan uwan Alƙur'ani shine me? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ce idan har da'awan abin da kuke game da annabin Allah ko game da Alƙur'ani gaskiya ne, to ku zo da kwatankwacinsa mun yadda. Wanda wannan kenan ke gwada mana tarbiyya ce ga malami ko ga kowane irin mutum, cewa idan har gaskiya ta bayyana masa ya ajiye abin da yake akai ya bi gaskiya. Sai Allah ya ce tunda ya ƙalubalance su, kaji tsit ba wanda ya fito, fa in lam taf'alu, idan har ba ku yi haka a yanzu ba, kun kasa a yanzu, sai ya ce mi walan taf'alu. Allah ya ja layi, ce har abada kuma ba za ku yi ba. Lan taf'alu. In ko har haka ne, na kawo maka hujja, ka ƙalubalance hujja na, nace to ka kawo mani hujja, ka kasa, kuma ba za ka iya ba, me ya kamata? Shine Allah ya ce fa illam taf'alu, idan ba za ku iya yi yanzu ba, kun kasa, walan taf'alu, ba za ku kuma iya ba har abada. Ya ce me ya kamata ku yi? Fattaqun nara, to ku ji tsoron wuta. Kenan wanda ya kafirce wa Alƙur'ani, ya kafirce wa annabin Allah, ya kafirce wa Allah ɗin kenan, to bai ji tsoron wuta ba kenan. Ku ji tsoron wuta. Allah don ya bayyana maka wutar ba irin wutan duniya ba.
Wata wuta ce wanda tana da wani makamashi na musamman. Wutan duniya ka san cewa me makamashinta? Itace ne, gas, kerosene, fetur, da dai abubuwan da za a haɗa a ce a kunna wutan. To ita wannan wuta me makamashinta? Me ke hura ta? Fattaqun nara allati. Da Allah ya ce ku ji tsoron wuta, sai yana son ya bayyana maka kar ka ɗauka irin wutan duniya ne. Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa narukum hadhi juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Ce wannan wutan da kuke amfani da shi a duniya kashi ɗaya ne cikin kashi 70 na wutan jahannama, wanda zafin wutan jahannama ya ninka ta duniya ninki 69. Wanda mun yi bayani game da rahaman Allah, ce rahaman Allah kashi 100 ne, kashi ɗaya kaɗai ya saukar mana da shi muke amfani da shi a duniya gaba ɗaya. Sauran ya tanadar da shi sai ranar tashin alkiyama ya ji kan mutane da shi. Ya ce fattakun nara, ku ji tsoron wuta. Wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Adi ibn Hatim, annabin Allah ya ambaci wuta sai fuskansa ya murtuke ya canza. A ƙarshe ce fattakun nara walau bi shiqqi tamra. Wallahi ku ji tsoron wuta, ko da da tsagon dabino ne za ku bayar don ku fanshi kanku da wuta, ku yi haka. Shi sa annabin Allah ce da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Da dariyanku ɗan kaɗan ne, da kukanku ya fi yawa. Wuta fa, wutan nan ranar tashin alkiyama tana da linzami 70, kowane linzami mala'iku 70,000 ne suke riƙe shi, suke masa birki, saboda in ya ga masu saƙon Allah yunƙurowa yake a bashi dama ya je ya cafke su. Mala'ikun nan 70,000 fa, mala'ika ɗaya fuka-fukinsa zai iya juya duniya da ita, fuka-fukinsa guda ɗaya. Amma mala'ika kowane linzamin wutan jahannama mala'iku 70,000 ne suke riƙe shi don su yi wa wutan birki. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. In ta hango su daga nesa, tasowa take yunkuri kaman zaki ne yake cikin yunwa ya ga abincinsa. Ana ce fattaqun nar. Kisa Allah cikin can cikin suratul Tahrim, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum me naran. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tseretar da kawunanku da na iyalanku daga wuta. To nan ya ce fattaqun nara, sai ya ce me? Allati waquduha an-nasu wal hijara. Kar ku ɗauka wutan duniya ne, ce allati tafsiriya ce. Wannan wutan da makamashinta abin da yake sa ta tashi ta ci jikkunan mutane ne, waquduha an-nasu wal hijara, da duwatsu. Waɗannan duwatsu malaman tafsiri sun yi maganganu akan me ake nufi da waɗannan duwatsun da su ne makamashin wutan jahannam. Ce waɗansu duwatsu ne baƙaƙen duwatsu wanda sun fi kowane dutse ɗaukan zafi, wanda ana kiransu duwatsun ashana. An san su daban suke wajen ɗaukan zafin wuta. An ce su ake nufi a nan gurin. Waɗansu suka ce a'a, duwatsu a nan ana nufin gumakan da suka kasance suna bauta musu a duniya.
A bar da an bar wutan nan, a bar injin ɗin ya ci gaba. Saboda me? Allah ta'ala cikin Suratul Anbiya ce: "Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun." Innakum, ku mushrikai da kafirai, wa ma ta'buduna, ai wallazi ta'buduna, ku da abin da kuke bautawa koma bayan Allah na gumaka ko wani shehi ko wani mutum ko wani wanda ya yadda ake nufi. Saboda Annabi Isa ana bauta masa, baya cikin wanda ake nufi, saboda zai yi bara'a daga bautan da ake masa. Ko annabin Allah an riƙe kabarinsa ana bauta masa, yayi bara'a. Ko mutanen ƙwarai, Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra, mutanen kirki ne a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, sun mutu da kirkinsu, ba su san ma an bauta masu ba, ba su a cikin wannan abin da ake nufi. Amma sassaka da kai ko wani wanda ka riƙe a matsayin Allah, Allah zai ce: "Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama." Dukkan ku makamashi ne, za a tattara ku a tura ku cikin wuta. To su ne hijara a nan, da mutanen da abin da suke bauta koma bayan Allah, za a tattara su gaba ɗaya a tura su cikin wuta. Kamar yadda Allah ya faɗa, qalat khulu fi umamin qad khalat min, qalat fi umamin
قد خلت من قبلهم من الجن والإنس في النار كلما دخلت
kullama dakhala al-umma, kullama dakhala ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an.
نعم. قالت أخرى
Har sai sun haɗu gaba ɗaya da na farko da na ƙarshen ‘yan wutan, wadda da sun riki waɗansu, kaman wadda suka riki Aflaton, wanda bai yarda da samuwan Allah ba, wallahi akwai abin da yake bautawa. Ɗan adam baya zama baya bauta. Ɗan adam duk yanda ya yi da'awa, wallahi akwai abin da yake bautawa. Shine Allah da ya faɗi cewa ya ƙalubalance su zo da Alƙur'ani wanda ya fi a can cikin Suratul Qasas. Allah zai fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. To akwai mai bautan son zuciya. Dole akwai abin da kake bautawa. Dole akwai wanda kake ritsina masa. Dole akwai wanda ka yadda da wani abu a game da kai, kana da itikadi. Idan ka cire Allah, to akwai wanda ka saka shine abin da kake bautawa. Ɗan adam baya zama baya bauta. Saboda haka ya ce waquduha an-nas wal hijara. Wannan shine makamashin wutan. Wanda wannan tsananin zafin wutan fa da ake ce mu ji tsoronsa, wallahi ɗan wuta zai shiga ya ƙone, ya ƙone, ya yi kaman zai ƙare. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Babu sauƙi, azaban ta yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau. Kuma babu mutuwa, mutuwa ɗaya ce, shine wannan da kai a duniya, ka bar duniya ka shiga lahira, to shikenan an gama, babu ita. Ana nufin ta jikin mutum, saboda ai shi ruhi baya mutuwa. Kun fahimci wannan? Ruhi baya mutuwa, ɗauke shi ake yi ai, sai zama gangan jikin ya mutu. To wannan mutuwar ta gangan jiki ta ƙare. In an shiga, ‘yan aljanna sun shiga an gama, ‘yan wuta sun shiga an gama, akwai wani tsibiri tsakaninsu. Sai a zo da mutuwa kamar rago, mala'ika zai taho da shi, yana jan shi. Inda yanzu nan ana shirye-shirye ranar sallah, me za a yi? Raguna za su ga lahira ko za su bakunci lahira. Ka gani wata ni'iman da Allah ya yi. To haka za a zo da ragon nan a wannan tsibiri tsakanin ‘yan aljanna da ‘yan wuta. Sai a kira ‘yan aljanna, sai su leƙo, sai su hango wannan ragon, a ce masu: "Kun san wannan?" Su ce: "Eh, sun sani." Wane ne? Mutuwa ne.
Kai, yau da za ka zanga mutuwa, me za ka yi mata? Guduwa za ka yi ko kashe ta za ka yi? Ya za ka yi da ita?
أينما
Kaga Annabi Musa da ya ga mala'ikan mutuwan ma abin da ya masa, bai ƙyale shi ba. Sai a ƙyale su, a koma ‘yan wuta, a kira su, a ce ko ‘yan wuta su amsa, sai su leƙo, sai su hango ragon nan, mutuwan nan. Sai ce kun san wannan? Ce eh, mun san shi. Wane ne? Mutuwa ne. Sai a ce to duk ku kalla, da ‘yan wuta da ‘yan aljanna suna kallo, a kwantar da shi, a yanka shi. Ce kun ga an yanka? Sai a ce wa ‘yan aljanna har abada cikin ni'iman da kuke yi, an riga an kashe mutuwar wanda take kashe kun, an kashe ta. Yau da mai shugabanni suke yi, ko jiya ne ko yau nake ganin mataimakin shugaban sa ya ce nan da shekara da watan 12 ne ko za a gama da polio. Ba nasara ba ne? Ce maka daga yau an babu polio, ya ƙare a Najeriya. Najeriya shikenan an me an kauda polio a Najeriya. To kana kallo a ce maka to daga yau mutuwan da take kashe kan nan an yanka ta. Yo kaga talauci a tara, a ce to ga talauci. Malam, kaga wannan? A ce maka eh, ka san shi dai, eh, talauci ne wannan sunansa. A kwantar da shi, a yanka shi. Sai a ce wa ‘yan aljanna tunda kuna cikin ni'ima fa daga yau har abada kuke, ba za ta ƙare ba. A kalli ‘yan wuta suna cikin azaba, ce daga yau wannan abin da kuke ciki har abada mutuwar da za ta rage muku shi babu ita. Za su yi ta roƙon Allah mutuwar.
يا ليتني كنت ترابا.
Za su yi ta neman a mutu saboda tsananin da suke ciki. ‘Yan aljanna su daɗa farin ciki akan farin cikinsu, ‘yan wuta su daɗa bakin ciki akan bakin cikin da suke ciki, saboda shi kenan babu mutuwa. Waquduha an-nasu wal hijara. Wannan wutan suwa aka tanadar wa ita? Uiddat. An riga an gama tanadar da ita. Lil kafirina. Ga wadda suka kafirce wa Allah da manzon Allah da aka ambata. Kenan wannan ke tabbatar da wutan nan tana nan a yanzu haka, aljanna da wuta suna nan. Me ke tabbatar da haka? Annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisan Isra'i da Mi'raj. Annaban Allah ya je ya ga wuta, ya ga aljanna. A salatul kusufi, annabin Allah ya ga wuta, ya ga aljanna. Har ya ce wa mata, na ga mafi yawan wanda suke ciki mata ne. Wani zai ce mun yi bayani akan wannan, annabin Allah gata ya yi wa mata. Saboda idan aka leko ce na ga result ɗin NECO, na ga yan arewa sun fi faɗuwa. Me yake son ya gaya muku? Ku tashi tsaye. Ko bai bar ku haka ba. A ce to me sanadiyan faɗuwan NECOn ƴan arewa? Ce suna sake, sun bar makiyansu suke karantar da su. Me ake so? Kenan su tashi su ma su tarbiyantar da nasu. Kaga ashe wanda zai gaya maka wata illa da take tattare da kai ya baka kuma mafita a ciki masoyinka ne, ba makiyinka ba. Saboda haka wutan jahannama tana nan an halitta ta. Kuma kamar yadda Allah ya tabbatar da cewa makamashinta mutane ne da aljanu, wa quduhan nasu, a nan nasu da kuma ma da kuma aljanu. Saboda Allah yake ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in.
Yawma naqulu li jahannama halim talati.
تقول هل من مزيد.
Randa za a cewa wuta kin cika, fataqulu hal min mazid, a ƙaro, sai Allah ya taka mata birki, sai ta ce qatin qatin, Allah ya isa, ya isa, ya isa. Allah ya tsare mu daga wuta. Saboda haka wannan shine fashin baki kaɗan akan waɗannan ayoyi. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ɗora karatu akan abin da Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa na tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Lura da cewa lokaci ya cin mana, ba za mu iya wato shiga karatun ba. Kuma kamar yadda muka sani, mun wayi gari da labarin rasuwan ɗaya daga cikin iyaye da mutanen kirki na wannan unguwa da kuma masu lizimtan wannan masallaci, kuma cikin dattijawa wanda muke masu tsammanin alkhairi da kirki, a Alhaji Baba Adamu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanshi da rahma, ya gafarta masa, ya sanya aljanna ita ce makomansa, kuma Allah ya sanya wa abin da ya bari albarka. Kuma mu in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kuma dukkan mamatanmu musulmi, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta masu kurakuransu. Mu kuma da muke raye, muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da mu, ya tsare mu daga dukkan abin da zai kau da mu akan addini da sunna da gaskiya. Allah Ubangiji ta'ala, marasa lafiya wadda suke fama da wata lalura, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya zama kafara gare su.
Amin.
Allah Ubangiji ta'ala ya sanya albarka wa jagororinmu, shugabanninmu. Allah ya datar da su zuwa ga abin da zai yadda da shi, ya kuma biya wa waɗanda suke jagoranci bukatunsu na duniya da lahira. Allah ya shirya mana su, Allah ya ɗora mana su akan daidai. Mu kuma waɗanda suke wa jagoranci, Allah ya ba mu juriya da haƙurin duk abin da za su iya yi, mu faɗa masu kuma mu yi masu ɗa'a, ba mu yi shiru kuma muna kallon su ba, saboda ba mu taimake su ba. Allah Ubangiji ta'ala ya shirya mana matasanmu. Abubuwan da suke faruwa na sara suka da ya fara dawowa cikin wannan gari na Bauchi, Allah ya shirya mana matasanmu, ya nesata su daga wannan ɗabi'a. Allah ya fahimtar da su rayuwarsu tana da tsada, suna da muhimmanci wa al'umma. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya shirya mana su da mazansu da matansu. ‘Ya'yanmu gaba ɗaya Allah ya shirya mana su, iyalanmu Allah ya shirya mana su, rayuwarmu Allah ya sanya mana albarka, dukiyoyinmu Allah ya sanya mana albarka. Allah ya ba mu damina mai albarka, abin da za mu noma Allah ya sanya masa albarka. Wannan tsadar rayuwa Allah ta'ala ya nuna mana shi cikin sauƙi. Allah ya sassauta mana, Allah ya yalwata mana, Allah ya hore mana abin da za mu kai, in ji Bahaushe, bakin salati. Ko? Allah ya hore mana na halal.
Amin.
Su kuma wanda Allah ya musu baiwa masu dukiya, wata dama Allah yake bayarwa. Idan ya kawo tsanani, to dama ya bawa waɗanda suke da hali su tallafa. Saboda akwai ranan da za su nemi tallafin su tallafa ɗin, ba za su samu wanda za su tallafa masa ba. Wadda duk lokacin da tsanani ya zo, wallahi wata dama ya bawa waɗansu. Cewa yanzu ga buƙata ya zo, kai kuma bari in gani. Me za ka yi? Allah ya ɗan san maka wata dama. Kai me za ka yi? Shin za ka yi amfani da ita ka ji tausayin bayin Allah, ko kuma daɗa kankamewa za ka yi? Allah ta'ala, lokacin da Abubakar As-Siddiq yake ɗaukan nauyin Mistah bin Athathin, wanda shi ke jibintan al'amarinsa gaba ɗaya, amma lokacin da mummunan abu ya ɓulla na zargi a gidan Abubakar, sai aka samu yana cikin waɗanda suke yaɗa wannan ɓarnar.
Wannan abin da yake bai da daɗi, Abubakar ya sani, amma bai ɗauki mataki ba, bai ce ya yanke daga abin da yake masa ba, saboda bai san gaibu ba. Amma lokacin da wahayi ya sauko ya wanke Aisha daga duk abin da ake zarginta, Abubakar me ya ce? Ɗan adam ne shi. Ya ce, kai Mistah, duk abin da nake maka, duk abin da nake maka na ɗaukan nauyi, duk wani abinka ni nake maka, amma wani abin da yake na sirri a gidana kana cikin masu yayatawa. Saboda haka daga yau ni na yanke dukkan wani abin da nake iya maka, ɗaukan nauyi, ciyar da kai, tufatar da kai, wani abin da dai bukatunka da da nake yi, daga yau na daina. Allah ya saukar: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah.
وليعفوا وليصفحوا.
Masu yalwa da falala a cikin ku kada su rantse cewa ba za su taimakawa makusanta, wanda suka yi hijira, miskinai, saboda wani abin da suka yi musu ba. Allah ya ce, shin ku ɗin da kuke da wannan falalan ba kwa son Allah ya gafarta mu, ba kwa wa Allah laifi? Kai da kake da wannan damar, in Allah ya ɗauke ta fa? Akwai labarin da ɗan uwa Malam Abdullahi Gadon Kaya, Dr. Abdullahi Uthman Gadon Kaya, ya bayar game da wani mai kuɗi yake masa magana, amma ya talauce. Yace da in billions yake, duk wata ɓarna yakan iya yin ta. Duk wani abu na ɓarna in yana so, duk wata mace in yana bukatanta a duniya zai iya zuwa gurinta ko zai sa a ɗauko ta a zo da ita. Zai iya catan jirgi a je a ɗauko ta. Amma ya wayi gari kuɗin nan babu ko kobo a ciki. Kuma ba zai iya nuna wani abin da ya yi wa addininsa ba na lahiransa, a ce to ga wani abin da ya gina. Wanda wannan yana ɗaya cikin ƙalubale da muke fuskanta. Wane waƙafi kai wa kanka? Me za ka iya nunawa cewa gashi nan kai wa addininka? Wanda suke da addinin ƙarya za ka ga yadda suke wahalar da kawunansu wajen tallafawa addininsu. Wani lokaci masu kuɗinmu akwai rashin wayewa wajen tallafawa addini, musamman abin da ya shafi waƙafi. Za ka iya sayan Alƙur'ani ka ajiye a masallacin nan a matsayin waƙafi ne. Masallacin nan za a iya neman wani abu, ka yi wani abu a masallacin cewa waƙafi ne. Za ka iya zuwa makarantar da ake haddace da Alƙur'ani ka ce ka ɗauki nauyin yaro nawa zai ci ya haddace Alƙur'ani, ka ce waƙafi ne, ka biya kuɗin wannan yaro ya haddace Alƙur'ani. Ka ɗauki nauyin yaro ɗaya ya haddace Alƙur'ani. Muna daura ta hadisi, ka zo ka same mu ka ce mana nawa kuke kashe wa mutum ɗaya. Mukan kashe masa daga ran farawa zuwa ƙarshe 60,000 ne. Ka ce na ɗauki nauyin haddace hadisin da ya, kana da lada. Duk inda ya je ya yaɗa hadisin nan, wallahi kana da lada. Ka ce na biya, na ɗauki nauyin yaro ɗaya ya haddace hadisin Manzon Allah, wanda aƙalla zai haddace hadisin da ba za su gaza 300 zuwa 600 ba a wata ɗaya. Waƙafi ne. Haka Alƙur'ani kamar yadda na faɗa. Haka karatun addini. Ka je malami a zauren da yake karantarwa, almajirai, ka identifying wani yaro. Misali, yana zuwa aiki gidanka, ka fahimci yaron nan yana da hazaƙa. Ka ɗauki nauyinsa, wanda wannan daga mu ɗaiɗaikunmu har zuwa ƙungiyoyinmu muna da gazawa a wannan babin. Maƙiyanmu ba inda suka ci mu da yaƙi, kuke ganin ƙasar nan ga mu da yawa amma ba mu da amfani, illa irin shirin da suka yi wa mutanensu.
Kungiyoyinsu za su ɗauki nauyin ɗan talaka har ya ƙure karatu su sake shi. Wallahi ba sa bukatan sai sun ja su ce masa ga bukatan addini mu ka zo ka yi mana. Duk inda yake zai yi aiki wawa. Gaya mana kungiyoyinmu da suke irin wannan. Identifying anguwan nan yara haziƙai. Karka ce sai ɗanka, ɗa na kowa ne. Ka je ka samu yaro haziki a makaranta, ɗan talaka ne, ba zai iya ba, zai narke ya tafi cikin al'umma. Wanda muna ganin akan ɗauko ɗaiɗaiku wanda yake raskona ake cewa ko menene a lissafi, amma ɗan talaka ne. Ka je ka identifying ɗinsa ka ce to, ka ɗauki nauyin wannan yaron ya je ya yi karatu. Ba kuma don wata manufanka ba, ya zo yaron nan duk abin da zai zama, wallahi kana da kamisho a ciki. Saboda ka mu yi ƙoƙari irin wayar da kai da yin irin waɗannan ayyuka. Mu gina wa kanmu alkhairai, in mun tafi wannan alkhairin zai ci gaba da wanzuwa. Haka sahabban manzon Allah suka yi, haka mutanen kirki suke. Saboda ka Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya yalwata mana, Allah ya kawo mana saukin rayuwa, kamar yadda muka faɗa irin yanayin da muke ciki a yau. La shakka wata dama Allah yake ba waɗansu mutane wanda Allah ya sauwaka masu, ya hore masu, ya ba su dukiya, su yi amfani da ita, musamman a wannan yanayi na sallah da muke fuskanta, yanayin da kowa yake son ya tafi da farin ciki a cikin wannan biki na sallah. To Allah ta'ala ya ba mu daman yin haka, Allah ya ba mu dama na taimakawa duk wanda za mu iya taimaka masa da daman da Allah ya ba mu, mu tallafa masa, wanda wannan tallafi zai sa maka addu'an da ba sai ka nemi ya yi maka ba. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya kawo mana sauki, Allah ya gafarta masa mana gaba ɗaya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.